To wallahi ba zan lamunci wannan cin mutuncin ba. Ni ba irin 'yan adam ɗin nan da irin ku iskokai suke wulaƙantawa ba ne su ci baki. Domin da karatu a kan nan nawa, na sauke Alƙur'ani, yanzu sai in toye ki ƙurmus.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Duk maganar da nake bata ce ƙala ba, sai dariyar take marar daɗin saurare. Lokaci guda kuma sai na ga ta tsayar da dariyar da take ta ɓata rai. Ina cikin haska ta tuni na ga kanta ya fara yin ja, ko ba a faɗa ba na tabbata ranta ne ya yi mummunar ɓaci. Zuwa yanzu ya kamata a ce na ruga da gudu, duk da kuwa rashin tsoro na, amma ai mutum da aljani ƙarfinsu ba ɗaya ba ne. Amma sanin da na yi ina ɗauke da Ayatul Kursi da wata ba'uga kuma wasafati a kaina, shi yasa nake jin cewa duk fitsarin aljani bai isa yi min komai ba. Asali ma wannan shine dalilin da yasa bani da tsoro ko kaɗan. Magana ta fara yi cikin wata iriyar murya mai ban tsoro. Tunda na zo duniya ban taɓa jin kalar wannan muryar ba. Yanayin yadda sautin aman muryar ke fita uku-uku, na tabbata iya maganar kaɗai ta isa ta sa mutum ya saki fitsari a wando. Cewa take, wato tsaurin idonka har ya kai ka sa hannu ka mare ni, duk da kasancewar ka san ni ba mutum ba ce. Lallai yau ka kwaso ruwan dafa kanka, domin kuwa a yau sanda nake yi maka ba zai hana in karya ma hannuwa ba, sannan in ƙwaƙule ma idanu. Kaga daga nan ko an ce ka yi wa wani rashin kunya to ba za ka samu damar yi ba. Duk da kasancewar na tsorata matuƙa, amma sai na ɓoye tsoron a ƙarƙashin zuciyata haɗe da cewa, kamar ya, wannan ai rashin adalci ne. Idan da gaske kina so na, ai tashin farko ma ba za ki mare ni ba. Balle ma mari biyu kika min, ni kuma ɗaya kacal na yi miki. Ba zato ba tsammani sai ji na yi ta daka min tsawa cikin faɗin, yi min shiru, laifin da ka aikata ka cancanci hukuncin tashin farko ma in raba kanka da gangar jikinka. Marin da na yi maka gargaɗi ne kawai, amma sai ga shi ka ƙara wani laifin akan wani ta hanyar marina da ka yi. To bari ka jin faɗa maka, ka yi kaɗan ka haɗa soyayyata da wata ‘ya mace a wannan rayuwar. Yanzu ka faɗa min, za ka fita daga harkar waccan yarinyar bil'adama da kuka haɗu ɗazu, ko kuwa ba za ka fita ba yanzun nan in kashe ka kowa ma ya huta? Ko da jin haka sai gabana ya faɗi, wato da gaske kenan wannan fatalwar ta zame min tamkar CCTV kyamara, da abin da nake tana kallo na kenan ko da da rana ne. Lallai aiki ya ganni ashe ba ma ƙarami ba kuwa. Sanin ina da addu'o'i a bakina ya sa na kau da tsoro na haɗe da cewa, in dai game da Hansa'u kike magana bari ki jin faɗa miki, yanzu ma na fara son ta, tunda ita ma ta ansa tana sona kuma babu abin da kika isa ki yi min. Ko da gama faɗin haka sai na ji ta daka min tsawa, sannan ta fara kurma wani uban ihu mai firgitarwa. A duk sanda ta yi ihun sai in ga wani iska mai ƙarfi ya fito daga cikin bakinta har yana yunƙurin ja na baya. Gani kawai na yi ta tashi sama cikin iska. Ranta a matuƙar ɓace ta ce, yanzu ta tabbata babu wani dalili da zai sa na barka a raye. Laifukanka uku ne. Na farko na ce ka je kai da bukar amma ka zo ka kwanta kana bacci. Na biyu ka mare ni. Sannan mafi muni ka haɗa soyayyata da wata a zuciyarka. Tana gama faɗin haka nan take ta ɗaga hannayenta sama. Ni dai ina nan tsaye ina haska ta da wayar hannuna. Ba zato ba tsammani sai gani na wani irin iska mai ƙarfin gaske tamkar guguwa ya tunkaro mu ta bayanta. Na kuwa tabbatar ita ce ta jawo wannan iskan zuwa kaina. Don haka na fara yunƙurin karanto addu'a domin na nuna mata ba ita kaɗai Allah ya ba wa baiwa ba. Amma me, ga addu'a ina jin ta a ƙwaƙwalwata amma na kasa kawo ta zuciyata balle ma bakina ya furta. Kusan karo uku ina yunƙurin karanta addu'a amma bakina ya kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Ai nan take na ji wani irin tsoro da ban taɓa jin kalarsa ba ya ziyarci zuciyata. Cikin gajeren lokaci tuni zuciyata ta gama bani shawarar da na yi amanna da ita kuma na karɓe ta hannu biyu-biyu. Shawarar kuwa ita ce in gudu. Don haka na juya na nufi hanyar cikin gari a guje. Ina iya cewa gudun da nake ban taɓa yin kalarsa ba a rayuwata. Ko ba komai dai, wannan gudun kalarsa ne ake cewa gudun ceton rai.
Gudu nake ina waiwayen baya tamkar wanda mayunwatan zakuna ke biye da shi. Ko da yake a nawa lissafin gwara ma a ce riƙaƙƙun zakuna ne wanda suka yi aƙalla wata guda ba su ci ba suka biyo ni akan wannan fatalwar da ke biye da ni a cikin iska. Ni dai ban san inda na nufa ba, kawai gudu nake yi, da nufin in yi iya bakin ƙoƙarina kafin ƙarfina ya ƙare in gaji in tsaya har ta tarar da ni ta kashe ni. Ko da yake na tabbata ba ta yi niyyar kama ni a lokaci guda ba ne, domin kuwa wanda yake ɓacewa ba za a haɗa shi da wanda yake a bayyane ba. Idan da ta yi niyyar kama ni da yanzu ina iya ganin ta a gabana ta cafke ni. Riƙe nake da fitilar waya ina haskawa, duk da kuwa yanzu hasken farin wata ya fara haskawa. Kana iya ganin nesa da kai. A haka na sha wata uwar kwana wacce ƙarfin gudun da nake yi ya ƙara tura ni gaba. Kaɗan ta hana in yi katantanwa in faɗi ƙasa in mirgina wata ma har in fasa kai ko baki. Amma duk da haka sai da hannuwana suka dafa ƙasa. Ban tsaya sauraron komai ba na sake sheƙawa a guje na bi wata 'yar hanya da na gani ta miƙe ta nufi daji. Don na tabbata a cikin garin nan babu maɓoya. Da har na yi tunanin tsallakawa wani gida ko ta katanga ne tunda duk sun rufe gidajensu. Amma kuma sai na yi nazari idan na yi haka ko gidan wa na tsallaka zan jawo masa bala'i ne yana zaman zamansa. Domin kuwa duk wanda Allah ya haɗa da wannan fatalwa to tabbas ya gamu da masifa. Ganin na fita daga cikin gari na nufi daji, sai na juya baya domin ganin tazarar da ke tsakanina da fatalwa Surayya da kuma iskar guguwar da suke tafe kusan tare, wanda ban san bala'in da ta ƙunsa a ciki ba. Sai gani nai tana wani irin masifaffen gudu wanda na tabbata babu jimawa za ta riske ni ta kamo ni. Amma duk da haka ban sare ba, na juya na ƙara ƙaimi a kan wanda nake da shi na ci gaba da gudu a cikin dajin. Ina iya jiyo dariyar da take mara daɗin saurare. Mun yi gudu na aƙalla minti 20, nan take na ji ƙafafuna suna neman cirewa saboda gudun da nake ba na wasa ba ne. Ana iya kiransa da gudun fanfalaki. A hankali na fara rage gudu, daga ƙarshe ma na yanke shawarar tsayawa. Zuciyata ce ta ce, da mutuwa a wahalce gwara mutuwa a sauƙaƙe. Don haka na gaji da wahalar da kaina da nake, gwara in tsaya ta kashe ni kawai in huta. Tsaye na yi na juya baya ina kallonta ina haki. Cikin abin da bai fi sakan 20 ba sai ga ta. Ai kuwa tana zuwa na ga wannan iskar guguwar ta kwashe ni ta yi sama da ni. Nan take ta fara wulwula ni a cikin iska. Babu shiri na fara ihu ina roƙonta ta yi haƙuri ta sauke ni mu yi magana. Ita kuwa ko saurare na ba ta yi ba, asali ma ɗaga kai sama ta yi tana ƙyalƙyala dariya irin wacce ta fi kama da ta mugunta. Na daɗe ina ihu yayin da iska ke hajijiya da ni. A tunanina ko za a yi katari wasu mutane su jiyo su kawo min ɗauki. Amma shiru, ko tsuntsu ban ga alamarsa ba. Kai ai ko da ɗan adam ya yi niyyar kawo min ɗauki, yayin da idanuwansa suka yi arba da abin da ke faruwa, na tabbata shi ma juyawa zai yi baya a guje ya fara neman ɗauki. Don haka na cire rai da zuwan wani domin taimakona, na ci gaba da bata haƙuri a cikin iska. Zuwa can da ta ga dama don kanta sai ta tsayar da iskar, sai ga ni tsaye a cikin iska tamkar wanda aka ɗaure da igiya ina reto. Surayya na kalla, ai kuwa babu shiri na kulle idanuna domin ganin yadda fuskarta ta dawo abin tsoro. Idanunta sun ƙara zazzagowa sun kuma zama baƙi ƙirin, ga wani gashi da ya zubo mata tun daga kai har kusan ƙafafunta. Hannunta kuwa na hangi wata doguwar wuƙa da take ta sheƙi yayin da farin wata ya haska ta. Idanuna a rufe ina jiran jin abin da zai biyo baya. Kwatsam sai ji ne an ɗora min wuƙa a maƙogwaro. Tana wani jujjuya kai tana dariya, jajayen haƙoranta suna bayyana. Ban san lokacin da gumi ya fara tsatstsafo min ba, duk da kuwa iskan da ke kaɗawa a wajen. Cikin matuƙar tsoro na fara faɗin, "Don Allah masoyiyata Surayya, ki saurare ni, ki tsaya mu yi magana. Idan kika kashe ni tabbas kin aikata kuskure mafi girma a rayuwarki, wanda za ki ƙare rayuwarki kina nadamarsa." Cikin tsawa wanda ya sa ni zabura ta ce, "Barazana kake yi min?" Ai kuwa da sauri na ce, "Ba barazana nake miki ba, amma ba makawa idan kika kashe ni kin kashe masoyinki na haƙiƙa wanda ke son ki matuƙa gaya. Ina mai tabbatar miki zan iya ba da zuciyata a saka miki ki rayu, ni kuma na yadda in mutu." Gani ne ta saki baki kamar sakare tana kallo na.
Hakan ya sa na fahimci 'yan kalaman da na fara faɗi za su iya tasiri a gare ta. Wataƙil ma in na yi sa'a su tseratar da ni daga mutuwa a hannunta. Don haka na sunkuyar da kaina ƙasa kaɗan ina mai ajiyar zuciya. Kana na ɗago na kalle ta, duk da kallon fuskarta na matuƙar tsorata ni. Amma a haka na daure domin tsarin nawa ya tafi daidai. Cikin sanyin murya na ce, "Amma babu komai, ko na mutu yanzu ni ba zan yi nadama ba. Na tabbata mutane kaɗan ne suke yin sa'a da nasara a rayuwa kamar ni. Domin kuwa mutuwa a hannun kyakkyawar mace wacce ta zarce zinari daraja ta fi tauraruwa haske kamar ke, babban dace ne a duniya. Ni kuwa na dace domin kuwa ga hakan yana shirin faruwa a gare ni." Na ɗan yi murmushi wanda ban san daga gidan uwarwa na samo ƙarfin gwiwar yinsa ba, kana na ɗora da cewa, "To wai ma ni a rayuwa me ya rage mini? Shin me ya saura a cikin burika da muradin da nake son cimmawa a rayuwa? Ai dukkansu sun cika tun ranar farko da na yi arba da kyakkyawar fuskar nan taki. Aƙalla zaƙin muryarki ya kore damuwar duk wani abu marar daɗi da na taɓa saurara a cikin rayuwata. Furta kalmar so da kika yi a gare ni kuwa shine abu mafi ƙololuwar daɗi da na taɓa ji tun da aka haife ni kawo yanzu. Na kasance mutum mafi sa'a a duniya tun da har soyayyata ta samu gurbi a cikin zuciyarki Surayyata. Ko kin san cewa ke ɗaya ce tamkar dubu? Ke tauraruwa ce a cikin taurari, ma'ana haskenki ya shallake na sauran. Don haka ko da za ki kashe ni a yau, ina so in tabbatar miki da cewa ke ɗaya ce a cikin zuciyata, da ke zuciyata ta aminta, domin ke kaɗai nake kallo a matsayin mace. Ni dai da son ki zan tafi ƙabarina. Wannan ita ce a matsayin sallama kuma ban kwana a gare ki kafin in tafi ƙabarina Surayyata, ina son ki sosai." Idanuna a kanta har yanzu ta tsaya cik ta kafe ni da ƙwala-ƙwalan idanunta, ta saki baki tana kallona, kallon da na gaza gane na shauƙi ne ko na mamaki ne. Don haka na sake sauke ajiyar zuciya gami da cewa, "Bismillah, yanzu za ki iya yanka wuyana ki kashe ni, alhamdulillah, ko ba komai ni a hannun masoyiyata na mutu. Na fi wanda suka mutu a hannun 'yan ta'adda." Da gama faɗin haka na rufe idanuna alamun ta aiwatar da abin da take shirin aikatawa. Amma a ƙarƙashin zuciyata dukan tara-tara take yi. Halama a daidai wannan lokacin idan ka yanka jikina ba lallai ka samu jini ba. Ko ba komai dai na san yanzu na raba ƙafafu biyu ne, ɗaya a duniya ɗaya kuma a lahira. Musamman da nake jin wuƙa a dab da maƙogwarona. Jin an kusan minti guda fatalwa Surayya ba ta yi wani yunƙuri ba, hakan ya sa na buɗe ido ɗaya a hankali ina kallonta. Ai kuwa sai gani na yi ta rikiɗe ta canza daga fuskar abin tsoro zuwa fuskar kyakkyawar yarinyar da na fara ganinta da shi. Bisa mamaki kuma sai gani na yi ta janye wuƙar daga wuyana, ta ɗaga kai sama ta bushe da wata mahaukaciyar dariya irin dai wacce ta saba yi. Zuwa can kuma sai gani na yi ta tsuke fuska ta daina dariyar da take. "Buɗe ido ka kalle ni." Abin da ta faɗa kenan. Ai kuwa da sauri na buɗe ido ina kallonta. Ta ce, "Ka tabbatar abin da ka faɗa haka ne babu ƙarya a ciki?" Nan take na ɗaga kai sama ina girgizawa alamun e, kana na ƙara da cewa, "E, ƙwarai da gaske nake har cikin zuciyata." Ƙara bushewa ta yi da dariya. Nan take kuma sai na ji an fara yin ƙasa da ni har sai da na zo ƙasa ƙafafuna suka dira a ƙasa, ita kuma tana sama a cikin iska tana dariya. Ni kuwa na ɗaga kai sama ina kallonta. Tsuke fuska ta yi ta kalle ni fuskar ta babu alamar wasa, tamkar ma ba ta taɓa yin dariya ba ta ce, "Yau dai ka ci darajar so na yafe maka, amma ina gargaɗinka kar ka kuskura ka sake koda kallon wannan yarinyar. Kai ba ma ita ba, ko da wasa na ga kana kallon wasu matan da wata manufa sai na ƙwaƙule maka ido. Sannan ita ma ka je ka same ta ka yanke duk wata alaƙa da ka ƙulla da ita. In ba haka ba hatta ita kanta sai na yi maganinta. Sannan shi ma wannan bukar ɗin ina so ka isar masa da saƙo. Lallai lallai idan baka kai shi inda na ce ma haɗu da shi yau ba, zai ɗanɗana kuɗarsa a wajena da ƙanina da kuma mahaifiyarmu." Tana gama faɗin haka na ga ta sake ƙyalƙyalewa da dariya ta fara tafiya a cikin iska har ta ɗan yi nisa ta juyo ta kalle ni ta ce, "Ka kula da kanka masoyina ni kaɗai, ina son ka sosai." Tana faɗar haka ta juya. Ni kuwa ina tsaye kallonta kawai nake kamar sakarai har ta yi nisa sannan hankalina ya dawo jikina.
Na tuna ashe fa a dokar daji nake. Don haka na fara ƙwalla mata kira akan ta zo ta taimaka ta ɗauke ni ta mayar da ni gida. Amma shegiyar fatalwar nan ta yi banza da ni. Na ɗan jima a tsaye ina dube-dube kana na zauna, domin kuwa Allah ya gani ƙafafuna kamar za su cire saboda gudun da na yi na ceton rai. Don haka na zauna a ƙasa ba tare da tunanin komai ba, da nufin ɗan huta kafin in tashi in nemi hanyar gida. Wanda tuni na san in dai ba sawuna zan ringa haskawa ba, ba zan iya kai kaina gida ba. Na ɗan jima a wajen ina zaune, daga baya na fara jin wani gurnani wanda hankalina sam bai aminta da shi ba. Don haka na miƙe na fara haskawa ta ɓangaren da na jiyo gurnanin. Duk da kasancewar babu komai a wajen, amma na ji zuciyata ba ta aminta ba. Don haka na ɗauki hanyar gida bayan na fara bin sawuna. Na daɗe ina tafiya tukun na ƙaraso gari. Ni kaina na yi mamaki, ashe ba ƙaramin gudu na yi ba, shi ya sa na yi nisa sosai. A haka na kwanta a gajiye da tunane-tunane har bacci ya yi awon gaba da ni. Washe gari har sai da na ɗan makara sallah asuba saboda jikina duk ciwo yake. Da safe muna tsakar cin ɗumamen tuwo ni da Bukar, na dube shi a tsanake, na ba shi labarin duk abin da ya wakana tsakanina da fatalwa Surayya, har da saƙon da ta bani na gaya masa. Kana na ɗora da cewa, don Allah Bukar, ka daure mu je ka ba wannan fatalwar haƙuri. Ko sa shafa ma garin nan lafiya, ni ma in samu in tafi gida. Bukar da ya gama saurare na tsaf yana bi na da wani irin kallo na kama raina mun wayo. Ai Nura, kama daina ɓata bakinka, don kuwa duk abin da za ka faɗa ba zuwa zan yi ba. Ni wani lokacin ma kallon ka nake kamar zautacce, to in ba zautacce ba to wa zai ringa batu irin wannan? Wai ni Bukar in fita tsakar dare in je daji wajen fatalwa domin neman yafiyarta, sai ka ce an faɗa ma karen hauka ne ya cije ni. Kai dai da ka saba gane-ganenka ka je ku ci gaba da yin abun ku, ni ina gefe wallahi. Masu kallo, ku yi mana afuwa, bari mu ɗan dakata a nan, lallai yau Nura ya sha da ƙyar. Ku ci gaba da yin subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Folktales. Haka zalika za ku iya samun wasu labaran masu daɗi duk dai a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, a huta lafiya.